Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'adu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yau za mu ci gaba da karatun da muka saba a cikin littafin nan mai albarka na Matnu Ibn Ashir. Idan har yanzu muna cikin mukaddima na uku, inda muka shiga bayani akan arkanul Islam, wanda mun yi magana akan ash-shahadatain. Kafin nan mu ci gaba, yau kwanan wata 12 ga watan Rabi'u Thani 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan 11 2022. To malam ya ci gaba da kawo mana bayani akan arkanul Islam, inda yake cewa thumma salatu waz zakatu fil qita was sawmu wal hajju ala man istata. Yace thumma salatu, to sai kuma sallah shine biyo baya, waz zakatu sai kuma zakka, fil qita ay fil mal, was sawmu sai azumi, wal hajju da aikin hajji, ala man istata akan wanda ya samu dama. Idan an ce as-salatu, wannan ya samo ne daga faɗin Allah da yake cewa wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Allah da kanshi ya ce lallai mu sai da sallah. To ma'anan iqamatus sala shine an yi ati biha muhafizan ala arkaniha, shine mutum ya zo da sallah yana mai kiyaye rukunanta, wa shurutiha da kuma sharuɗanta, wa au ala mukammilatiha ko kuma abin da suke cika ta, wato mustahabbai kenan, au yudawimu alaiha, kuma ɗayan ma'anan shine ana maganan cewa mutum ka dawwama kana yin sallah, kar ka yanke shi. In ka fara sallah to ka fara kenan, za ka yi shi akan lokaci, ba lokacin da za a ce yanzu ka yanke. Haka fa yuqimu, idan an ce yuqim ma'anahu, ma'anan shi shine at-ta'dil aw min al-iqamati ay al-mulazama, ko dai ya zama wancan daidaita shi, ko kuma ya zama al-iqama wato mulazama, ka lizimci abin, wal istimrar ka ci gaba da yi, wat tashmiru wan nuhud, wato ka zage dantsenka, babu lokacin da za a ce ka fasa. To wannan sai zama daga cikin ma'anan al-iqama. Don haka zai ɗauki ma'anan duka biyun gabaki ɗaya, na farkon da kuma wannan ɗin, tunda ba wani wannan saɓani ne kawai, tanawu, ikhtilaf tanawu ne, ba ikhtilaf na tadad ba, ba saɓani da suke cin karo da juna ba, duk ma'anonin za su iya shiga. Na farko shine ka yi sallah muhafizan, kana mai kiyaye arkanuha wa shurutuha wa mukammalatuha, kuma ka dawwama kana yi, wato an samu kuma almulazama. Wannan gaskiya shine al-iqamatu sala, sai an haɗa wancan inda kuma wannan in kafin nan a ce mutum ya yi iqamatu sala. To az-zakatu fil mal da ya ce waz-zakatu fil qita ay fil mal, Allah ne yake cewa wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Wancan dai ayan da muka karanta akan dalilin sallah, to a nan kuma wajhul abin da muhallu shahid din shine faɗin Allah da yake cewa wa atuz zakata, Allah ya ce a ba da zakka. Shi bayani akan zakka shi za mu zo da kuma bayani ma akan sallah cikakke za mu zo mu yi shi, tunda littafin dama littafin fikihu ne, mun shiga cikin babin shi za mu zo mu yi shi cikakke, da kuma azumi da aikin hajji insha Allah. Da kuma as-sawm, shi kuma as-sawm Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce lallai ya kun da kuka imani, mun farlanta muku yin azumi kamar yadda muka farlanta mana suka zo a gabaninku domin ku samu takawa. To wannan shine dalilin da yake nuni akan wajibcin azumi, shi ma kuma rukunin ne min arkanil Islam. Sai kuma aikin hajji, Allah yana cewa walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila, wato lalle Allah ya farlanta wa mutane su ziyarci wannan ɗaki nashi ga wanda ya samu iko ko kuma daman yin haka. Shi ma mu zo mu yi bayani akan shi idan mun shiga cikin karatu. To malam sai fara da sai ya kawo bayani akan al-iman, sai akan rukunan imanin nan guda shida. Sai ya ce limanu jasmun bil ilahi wal kutub war rusuli wal amlaki ma ba'thin karub. Ya ce al-iman, do in ka zo nan zaka ɗan cinye shi ka ce limanu jasmun bil ilahi wal kutub. To yanzu za mu shiga bayani akan imani, duk da cewa mun ɗan yi ɗan kaɗan a farko, to amma kuma ya sake dawo da shi a nan, don haka za mu ƙara ɗan faɗaɗa bayani insha Allah. To sai ya ce kuma tun da littafin daga nan ba zai ƙara bayani akan imani ba, to shi yasa za mu ɗauki wannan damar mu yi bayani akan shi.
saboda mun je can gaba kawai magana ne akan sallah, azumi, zakka da kuma aikin hajji. To idan an ce al-iman shine i'tiqadun wa qaulun wa amal, shine abin da mutum zai kudurce da kuma abin da mutum zai faɗa da kuma abin da mutum zai aikata. Wannan shine suka haɗu suke ba da imani. Wal i'tiqad tasdiqul qalbi, in an ce al-i'tiqad shine zuciyanka ya gaskata, wa qaulul lisan kuma harshenka ya faɗa, wa amalul jawarih gabanka kuma su aikata. To shi imanin nan kuma har yanzu, wal imanu yazidu bi ta'a wal ilm wa yanqusu bil ma'siyati wal jahl, yana ƙaruwa bi kasrati ta'at, da yawan yin da'a. Wato idan mutum yana yawan yin da'a to imanin shi yana ƙaruwa. Wal ilm, haka idan mutum yana neman ilimi akan sanin Allah, sanin manzon Allah, imanin shi ma yana ƙaruwa, da sanin musulunci imanin shi yana ƙaruwa. Wa yanqusu bil ma'siyati wal jahl, kamar yadda kuma imani yake raguwa idan mutum yana yawan yin laifuffuka kuma yana tattare da jahilci. Don haka abu guda biyu suke ƙara imani kamar yadda abu guda biyu suke rage imani. Na farko ta'at, yin aiki na alheri, abin da ya kama daga imani da Allah shi kanshi tukunna da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yin salloli, yin azumi, yin zakka da sauransu. Waɗannan wajiban farillan mutum ya zama cewa yana yi baya wasa da shi, yana ƙara imani. Haka kuma al-ilm, idan mutum yana ƙoƙarin neman ilimi, yana ƙoƙarin yin karatu, to imanin shi zai ƙaru. Saɓanin wanda yake yin laifuffuka da kuma yake zama a cikin jahilci. Tabbas idan akwai jahilci to imani zai dinga raguwa. Saɓanin a ce mutum yana neman ilimi kuma yana ƙoƙarin sanin Allah da manzon Allah da kuma musulunci, imanin su daban-daban ne. To shine har a cikin risala na ga ya dace dan dinga quoting mana wasu daga cikin wato maganganu na aƙida a wasu wurare wanda suke da alaka da abin da muke karatu a nan. A cikin mukaddimatul risala Ibn Abi Zaid yake cewa, ya ce wa anna li imana qawlun bil lisan, ya ce kuma imani shine mutum yayi magana da harshe, wa ikhlasun bil qalbi, mutum kuma ya tsarkake abin da ke cikin zuciyan shi, wato a samu ikhlasi a cikin zuciya, wa amalun bil jawarihi, ya ce sai kuma a samu aiki da gabbai, ya ce yazidu bi ziyadatil a'mal, yana karuwa da karuwan aiki, wa yanqusu bi naksiha, kuma yana raguwa da raguwan aiki. Wato idan mutum yana yawan yin aikin alheri imanin shi na karuwa, idan kuma yana yawan, idan ya rage aikin alheri ko kuma yana yin sharri to imani yana raguwa. Yace fa yakunu fiha an-naqs wa biha ziyada, don haka kenan za a iya samun tawaya a cikin shi, wato a samu raguwan imani ko kuma a samu karuwa. Saboda akwai wanda suke da aƙidan cewa imani baya raguwa kuma baya karuwa, yana nan kawai, yana nan constant ne, ba ragi babu kuma ƙari. To amma mu a aƙidan Ahlus sunnati wal jama'a shine imani kan yana iya ƙaruwa kuma yana iya raguwa. Yana iya ƙaruwa bil ta'ati wal ilm, yana iya raguwa kuma bil ma'siyati wal jahl. To sai ci gaba da cewa wala yakmulu qawlul imani illa bil amal, ya ce imani baya cika kawai don ka faɗa sai an yi aiki. Sai ya ce wala qaulun wa amalun illa bi niyya, haka ko da an samu kuma ka faɗa ka yi aiki sai an samu niyya, sai an samu ka sarkake wannan abun an yi don Allah ne. Sai ya ce wala qaulun wa amalun wa niyya illa bi muwafaqati sunna. Wannan maganan yayi daɗi. Sai ya ce haka kuma baya, haka kuma don an samu ka faɗa ka yi aiki kuma akwai niyyan, ya ce duk da haka baya cika sai ka dace da sunna. Wa annahu la yakfuru ahadun, la yakfuru ahadun bi dhanbin, la yakfuru ahadun bi dhanbin min ahli al-qibla, kuma cewa la yukfaru ahadun bi dhanbin min ahli al-qibla, kuma cewa ba a kafirta wani saboda wani zunubin da yayi in dai wannan mutumin musulmi ne, saboda wannan imanin da yake ɗauke da shi. Wannan mun yi bayani kuma akan wannan a baya, za mu kuma ƙara yin shi yanzu insha Allahu. Ashe wannan maganar da ya faɗa gaskiya yayi kyau, kuma ya kamata musulmi ya gane tun daga inda ya fara da cewa wala yakmulu qawlul imani illa bil amal, cewa imani, faɗin imani kawai baya cika sai an samu aiki, wala qaulun wa amalun illa bi niyya, haka kuma don an samu ka faɗa kuma ka yi aiki, nan ma ana buƙatan ka yi niyya ka yi shi don Allah. Wala qaulun wa amalun wa niyya, haka kuma don an samu ka faɗa kuma ka yi aiki ga niyya, Shi ma bai isa ba har yanzu, illa bi muwafaqati sunna, sai an samu cewa ka dace da sunna. A karatunmu da muka yi kuma a baya mun faɗi abubuwa guda shida da ake dacewa da sunna a kansu. Haka mutum zai iya komawa sai ya duba saboda ya samu cikakken fa'ida. Wa annahu la yukfaru ahadun bi dhanbin min ahli al-qibla, kuma ba a kafirta wani daga cikin musulmi saboda wani zunubin da ya ce bi dhanbin, saboda wani zunubin da yayi, min ahli al-qibla, inda musulmi ne. To wannan shine sai ya kawo kamar da kuma suke cewa a wani baiti suke cewa wa yakfiru dhanba wa shirki liman yasha'u wat tawbatu fardun falzaman, cewa Allah ai yana gafarta duk wani zunubi. Sai aka kawo adh-dhanb a nan wurin, wannan alif da lam in listigrakil jins ne, ya haɗa kowane irin zunubi. To yakfiru, Allah yana gafartawa, siwa shirki, in dai ba mutum ya mutu yana yin shirka ba ne, to Allah yana gafartawa liman yasha'u, ga wanda ya ga dama. Wat taubatu fardun falzaman, amma dai tuba kam wannan wajibi ne akan mutum, kuma mutum ya lizimci tuba. Har suke ƙara cewa kuma wa man yamut wa lam yatub an wizrihi fawwid ila Allahi jami'a amrihi, cewa duk wanda ya mutu wa lam yatub, kuma bai tuba ba, an wizrihi, akan zunubin da yake yi, to ka mai da al'amarin shi zuwa ga Allah, kai shiru ka kama bakinka, kar ka ce wannan mutumin yana wuta, kuma kar ka ce kaza, kawai kai shiru abunka. La bil azabi lil musii yuqta'u wal kufru wat taqlidu anhu yumna'u. La bil azabi lil musii yuqta'u, ba a cewa ma mutum don yana yin laifi ka ce to wannan ai mishi yanke, a ce wannan mutumin kan yana wuta. Wal kufru wat takhlidu anhu yumna'u, kuma baka kafirta shi saboda zunubin da yake yi, in dai wannan zunubin bai kai mutum cikin kafirci ba. Wat takhlidu anhu yumna'u, haka kuma ba za ka ce mutumin nan zai dawwama a wuta ba, in dai mutukan dai iya laifi ne kawai yake yi, to ba zai dawwama a wuta ba, ko da ya shiga wuta watan wata rana za a ciro da shi saboda gwargwadon imanin da yake cikin zuciyan shi. Shine suke cewa wa rahmatullahi ta'ala ammati kullamri'in imanuhu kadharrati, cewa rahaman Allah ta game kowane mutum wanda aka samu gwargwadon ko da kwayan zarra ne na imani a cikin zuciyan shi, inda akwai wannan to zai samu rahaman Allah watan wata rana, ko da ya shiga wuta sai an fito da shi. Wannan yana gwada maka wato matsayi da kuma ƙarfi na imani da kuma cewa babu kaman imani. Tunda in dai mutum ya yi imani to ko yaya za a yi sai ya amfane shi, ba yadda za a yi mutum ya imani kuma bai amfane shi ba. Wannan yana gwada mana matsayin imani da Allah. Akwai wani magana da ya zo a ƙarƙashin wannan ayan a cikin suratul Hujurat, ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bisa ismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Da Allah yake cewa ya ku wanda suka yi imani, la yaskhar qaumun min qaumin, cewa kar ku dinga yin, kada sashen ku suna yin sashe, kada sashen ku suna yin izgili ma sashe, saboda asa an yakunu khairan minhum, ta yiwu fa waɗannan wanda kuke musu izgilin sun fi ku alheri. Haka ma kuma mata su ma kar suna yi ma junansu mata, wani ɓangare sashe suna ma sashe izgili, ya ce asa su ma ta yiwu an yakunna khairan minhun, waɗancan da suke musu izgilin su kasance sun fi su alheri. To sai na ga wani magana da gaskiya da al-Imam al-Qurtubi yayi, magana mai muhimmanci wanda yake da kuma alaka da abin da muke faɗi, wato kar ka dinga zargin mutane akan laifin da suke yi a galibi, ka fi damuwa da kanka ba kana kallon wasu ba. Shine Imam al-Qurtubi ya kawo wani a ƙarƙashin wannan ayan kenan a cikin tafsirin shi Al-Jami li Ahkamil Qur'an, yake cewa, ya ce wa fi sahihi Muslimin an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi ai ya faɗa a cikin sahihi Muslim, me annabi ya ce? Annabi ya ce inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, lalle Allah baya dubi zuwa ga suranku, wato jikkunanku, wala wa amwalikum, haka baya dubi zuwa ga dukiyoyinku, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, amma sai dai Allah yana yin dubi ne zuwa ga zukatanku da kuma ayyukanku. Wato Allah baya duban jikkunanmu da suranmu da abubuwa na dukiyanmu, a'a, Allah yana dubi zuwa ga zuciya ne da kuma aiki. Wato Allah yana dubi zuwa ga tsarkin zuciyarmu, shin zuciyarmu idan muna aiki ya yake, don shi muke yi ko ba don shi muke yi ba?
Akwai riya ko kuma babu riya. Zaka iya zuwa ka zo ka yaudari mutane ka ce kana yin aiki saboda Allah ne, amma shi Allah da kake saboda shi ya sani don shi kake ko ba don shi kake yi ba. Sa wannan hadisin yana da matukan ba da tsoro wa musulmi, saboda galibi riya yana zuwa wa mutane a cikin ayyukansu da suke yi. Shi yasa malamai magabata wani yake cewa, ya ce ma alajtu shay'an ashaddu alayya min niyyati. Yace babu wani abun da na ya ce ma alajtu shay, ya ce babu wani abun da na daɗe nake ƙoƙarin jinyan shi wanda ya min tsanani kamar niyya, kamar ikhlasi. Saboda sha'anin ikhlasi yana da wuyan sha'ani. Kuma malamin da ya ce sanda ya shekara 20 yake ƙoƙarin ya ga cewa yana yin abu don Allah ne ko ba don Allah ba. Saboda Allah idan ya zo, Allah zuciyanka zai duba, ba maganan wani a'a za ka yi rufa-rufa ba ne. Allah zuciyan yake kallo, me a can ƙasan zuciyanka shine Allah shi ya fi ka sanin abin da ke cikin zuciya. To shine sai ya ce, shi Imamul Qurtubi kenan, sai ya ce wa hadha hadisun azimun yatarattabu alaihi alla yuqta'a bi aibi ahadin lima yura alaihi min suwari a'mali ta'a. Yace wannan hadisin hadisi ne mai girma. Yace yatarattab alaihi, kuma yakan doro akan shi, alla yuqta'a bi aibi ahadin, cewa kada a yi yanke wajen zargin wani, lima yura alaihi min suwari a'mali ta'a, saboda abin da ake gani tattare da wannan mutumin na ayyuka da yake na da'a, awil mukhalafa, ko kuma abubuwan da yake na saba ma Allah. Kar a yanke, kar a ce kawai don an ga yana yin da'a a ce mishi dan aljanna, kuma kar a ce don an ga yana yin laifi a ce dan wuta ne. Sai ce fala'alla man yuhafizu alal a'mal, ya ce ta yiwu fa wanda yake yin abubuwa na da'a nan, wanda yake kiyayewa akan ayyuka na da'a az-zahira wanda muke gani a fili, to ya'lamu Allahu min qalbihi wasfan madmuman, Allah ya san wani abu a cikin zuciyan shi, wani siffa na abun zargi. Ta yiwu ba don Allah yake yi ba. La tasihhu ma'ahu tilka al-a'mal, wannan abin da yake dukan shi bai ma inganta ba. Wannan magana da muhimmanci, wato wannan maganan idan mutum ya gane shi da kyau, mutum zai fi damuwa da kanshi ne, zai fi damuwa da cewa to in ka je kana zargin wani, to kai kana da assurance, kai kana da tabbacin cewa yanzu abin da ayyukan naka sun karɓu ne. Wala alla man ra'ayna alaihi tafritan, wanda kuma ta yi kuma wanda muke ganin shi kaman yayi sakaci au ma'asiya, ko kuma muna ganin shi cikin laifi, ya'lamu Allahu min qalbihi wasfan, Allah ya san wani abu a cikin zuciyan shi, wani siffa mahmudan na abun yabo, yakfiru lahu bi sababihi, sai ya gafarta mishi saboda wannan abu. Amma mu ba mu sani ba. Wannan magana da na yi highlighting ɗin nan in yellow yana da muhimmanci. Sai malam sai ya ce, shi Imam al-Qurtubi kenan, sai ya ce fal a'malu amaratun zanniya la adillatan qat'iyya. Yace fal a'mal, ya ce ayyuka da muke ganin sun nan amaratun zanniyatun la adillatan qat'iyyatan, ya ce alamomi ne na zato, ba dalili ne na yanke ba. Wato wasu alamomi ne kawai da muke zaton wane mutumin kirki ne zai iya shiga aljanna, amma ba wai dalili ne cewa wane zai shiga aljanna ba, a'a. Wa yatarattabu alaiha adamul guluwi fi ta'zimi man ra'ayna alaihi af'alan salihah. Yace to kuma yana sake ɗoruwa akan wannan maganan, mu daina zurfafawa, mu daina yin guluwi, mu daina wuce gona da iri wajen girmama duk wanda muka gani yana yin aikin alheri, mu daina yi, saboda ta yiwu yana da wani siffa a cikin zuciyar shi da ba mu sani, wannan Allah ne ya sani. Yace to kuma wa adamu lihtikari li muslimin ra'ayna alaihi af'alan sayyi'atan, kuma mu daina muzanta da kuma wulaƙanta musulmin da muka ga yana yin wani aiki wanda yake mummuna. Bal, amma ya ce mu gane wannan magana, shi na sake highlighting wannan wajen mu fahimci wani abu. Bal tuhtakaru wa tudhammu tilkal halatu sayyi'a, ya ce za mu kyamaci wannan, ya ce za mu kyamata kuma za mu zargi wannan halin da yake mummunan, ba mu son halin, ba ma son halin, za mu kyamaci wannan halin kuma za mu zargi wannan halin da yake yi. Amma la tilka zatul musi'a, amma ba za mu yanzu ba za mu tura shi wanda yake yin abin, bara mu ce shi dan wuta ne ko kuma shi kaza ba, wannan bara mu wannan ba. Yace fatadabbar hada, malam ya ce kayi tadabburi akan wannan, wato ka tsaya ka sa kwakwalwanka ka gane wannan abin da kyau. Yace fa innahu nazarun daqiq, Ka dubi girman malam a wajen ilimi, amma shine yake cewa, ya ce wannan, ya ce wani nazari ne, wani madubi ne wanda yake mai zurfi. Yace wa billahi tawfiq, Allah ya ba mu dacewa. Wato ba kowa ne yake gane wannan abun ba, sai wanda ya tsaya ya yi dubi, ya yi nazari mai zurfi tukuna, shine kaɗai zai iya ganewa. To wannan maganar da na ga muhimmancin shi, sai na ga ɗaya daga cikin malamanmu wanda ake ce mishi al'allama Wulid Addud Shankiti, sai yayi baitin wannan maganar da shi malam ya kawo a cikin Aljami li Ahkamil Qur'an. Naga kuma ya dace mu karanta shi. Sai yake cewa la yanzuru Allahu ila amwali wa suwarin nisa'i war rijali, lakin ila al-a'mali wal qulubi yanzuru minhum alimul ghuyubi. Idan fala taqta bi madhi ahadi aw bihi lil amali al mujarradi, fa'alla man yajharu bit ta'ati ya'lamu minhu alimun niyati wasfan dhamiman qalbuhu akhfahu yubtilu ma min amalin abdahu. Wa alla man yajharu bil ma'asi ya'lamu minhu malikun nawasi wasfan hamidan kaminan fi qalbihi bihi yahuttu anhu wizra dhanbihi. Fasa'yuna amaratun zanniyya laysat lahu dilalatun qat'iyya. Idan fala nufritu fi ta'zimi man na'lamu min zahirihi sa'yal hasan wala nufarritu bi gamti muslimi lima ba da min sa'yihi al-mu'athimi. Bal nazdari halatahu ar-radi'a duna ihtikari dhatihi al-musi'a. Ma'nan jalilun ma'nan jalilu farquhu daqiqu yabdu liman rafaqahu at-tawfiqu. Harrarahu fi jami'il ahkami fil hujurat al-qurtubi sami. Fil hujurat al-qurtubi sami. Wannan maganan abin da ya kawo kenan, yake cewa ya ce la yanzurullahu ila amwali. Abin da muka karanta nan shine kawai dan fassara mana a nan a cikin sauri. Yace Allah baya duba zuwa ga dukiyoyinmu. La yanzurullahu ila amwali wa suwarin nisa'i war rijali, kuma baya duba zuwa ga jikkunanmu, maza ne ko mata. Lakin ilal a'mali wal qulubi, sai dai Allah yana duba ne zuwa ga ayyukanmu da kuma zuwa ga zuciyarmu. Yanzuru minhum alimul ghuyubi, Allah yana dubi, Allah shine wanda ya san alimul ghaib, Allah shine ya san duk abin da ya buya. To wannan zuwa ga wannan Allah yake dubi. Idan fala taqta bi madhi ahadi, don haka kar a yanke wajen yabon wani, au aibihi, ko kuma aibanta wani, kawai a yanke kawai a ce kawai haka ne kawai 100% kawai an aibanta shi kawai shi kaza ne. Au aibihi lil amali al mujarradi, saboda aiki kawai zallan aiki, a zallan aiki baya sawa ka sa mutum, baya kai ka, baya cewa ka sa mutum a aljanna, kuma baya cewa baya kai ka kai mutum zuwa ga wuta. Me yasa? Fa alla man yajharu bit ta'ati, ta yi fa wanda yake bayyana muku da'an nan da kuke gani, ya alamu minhu alimun niyyati, ya sani daga gare shi, shine masanin niyya ga baki ɗaya, masanin abin da yake cikin zuciya kenan, wato Allah. Wasfan, wani siffa, zamiman, mummuna, qalbuhu akfahu, wanda zuciyar shi ya ɓoye, yubtilu ma min amalin abdahu, wanda zai bata duk aikin nan da kuka ga yake bayyanawa. Wannan babban al'amari ne. Wa alla man yajharu bil ma'asi, ta yi kuma wanda yake bayyana laifin nan da kake gani, inda kake zargin shi, ya alamu minhu malikul nawasi, Allah ya sani daga gare shi, wasfan hamidan kaminan fi qalbihi, wani siffa na abun yabo a cikin zuciyan shi, bihi ya hutu anhu wizra dhanbihi, wanda da wannan abun Allah zai goge mishi dukkanin zunuban shi gabaki ɗaya. Fasa'yuna amaratun zanniya, ya ce don haka yanzu ba mu gama misali ba kamar wannan mata karuwa da ta shayar da kare, Allah ya kai ta aljanna saboda wannan. Ai ta yiwu saboda irin wannan da kuma wani mutum da yake zargin wani, yake cewa, ya ce yanzu wannan ma Allah zai gafarta mishi saboda irin shi wancan yana yin da'a, wannan kuma yana yin ma'asiya. Hadisin yana cikin Riyadus Salihin. Yace yanzu wannan Allah zai gafarta mishi. Allah sai ya ce to na gafarta mu wancan, in kai kuma na bata aikinka. Saboda ta yiwu Allah ya san abin da yake cikin zuciyan kowa na sharri ko na alheri, ba zallan aiki da muke gani a zahiri ba. Amma sai malam sai ya ce fasa'yuna amaratun zanniya, ya ce don haka aikin da muke yi alama ne na zato, laysat lahu dilalatun qat'iyya, ba dalili ba ne wanda yake na yanke. Idan fala nufritu fi ta'zimi man na'lamu min zahirihi sa'yal hasan, don haka ba za mu ci gona da iri ba wajen girmama wanda muka ga yana yin ayyuka na alheri, mu ci gona da iri mu kai shi zuwa ga aljanna. A'a, wala nufarritu bi gamti muslimi, kuma bara kuma mu haka mu wuce mu zo mu yi mu zo kuma mu yi sakaci shi ma har yanzu wajen muzanta musulmi, mu kai shi zuwa ga wuta. Lima ba da, kuma mu ce mishi wannan kan bai samu rahaman Allah ba gabaki ɗaya. Lima ba da min sa'ihil mu'athimi, saboda abin da muka gani na aikin da yake yi wanda yake na laifi. Yace bal nasdari halatahu radi'a, ya ce amma fa mu a kiyaye a gane wani abu guda ɗaya, abin da yake in ya ce wannan kan za mu kyamace wannan aikin shi nashi, wannan hali nashi za mu wani mummuna za mu kyamace wannan hali. Duna ihtikari zatihi musi'a, amma shi zatin shi, shi mutumin ba za mu kai shi zuwa, ba za mu cire shi daga cikin rahaman Allah ba, kuma ba za mu kai shi zuwa ga wuta ba. Ma'anan jalilu farquhu daqiq, ya ce wannan ma'ana ne wanda yake mai girma, wanda kuma bambancin shi ya ce daqiq, wato wani abu ne wanda yake mai zurfi. Yabdu liman rafaqahu tawfiqu, ya ce amma zai bayyana ga wanda Allah ya bashi dacewa. In Allah ya baka dacewa zaka gane. Yace hararahu fi jami'il ahkami, ya ce wannan abun wato ya tantance shi a cikin jami'ul ahkam fil hujurati, a cikin suratul hujurat, al-Qurtubi yusami, Imam al-Qurtubi. To wannan na ga fa'idan yana da muhimmanci sai na kawo shi. Na'am. To don haka in ana magana kan al'iman ya kasu kashi abin nan, sai malamin ya fara mana da cewa al-imanu jazmun bil ilahi. Yawa kun ga a can baya kenan, al-imanu jazmun bil ilahi wal kutub. To sai mun fara da magana akan al-iman billah, imani da Allah. Na farko shine al-iman bi wujudillah, mutum ya imani cewa akwai Allah. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, shin an halicce su ba daga komi ba ne, ko kuma su ne suka yi halitta? Ko dai ka ce ba daga komi aka halicce ka ba, shine yanzu ake yin wani argument kenan yanzu a philosophy, can something come from nothing? Shin zai yiwu a samu wani abu ba daga komi ba? Ko kuma to in ka ce kuma ko in ba haka ba ne kuma to ko kuma su ne suka halittan su da kansu, kai ka halicci kanka da kanka kenan. To kun ga in aka samu wannan kuma an samu daur, za a dinga samun cycle ne kawai. Mun yi bayani kuma akan daur, sai mutum ya koma karatun baya sai ya je magana akan daur. Haka dole wani abu ne ya yi, dole ne wani abu ne ya samar da wani abu. To kuma yanda mutum yake a duniyar nan as an intelligent human being, yana nan yana da hankali, yana da kaza, yana kaza, to dole kuma wanda ya yi shi, da dole kuma a samu abin da ya yi shi wanda shi kuma ya fi shi. To shi dole mutum ya da cewa akwai Allah. Da kuma to bayan mutum ya yarda akwai Allah, to sai kuma mutum ya yarda cewa al-imanu bi rububiyyatihi, dole mutum kuma ya yarda da wannan again. Bayan mutum ya yarda akwai Allah, to sai kuma mutum ya yarda da ayyukan Allah. Shine ifradullahi bi af'alihi, shine mutum ya kaɗaita Allah da ayyukan shi, shi Allah. Ai bi af'alihi huwa, ifradullahi bi af'alihi huwa. Wannan ta'arifi ne wanda yake mai sauƙi gaskiya, kowa zai iya haddacewa. In an ce maka me ake nufi da rububiyyatullah, tauhidin rububiyya, sai mutum ya ce ifradullahi bi af'alihi huwa, kaɗaita Allah da ayyukan shi, shi Allah maɗaukaki sarki. Khalkhalki kamar halitta, wal riski da azurtawa, wal ihya'i da rayarwa, wal imatati da kashewa. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Kun ga rabbus samawati wal ardi shine rabbu, shine ubangijin sammai da kuma kasai, wa ma bainahuma da kuma abin da ke tsakanin su. To fa'budhu, wannan an shiga magana akan tauhidul uluhiyya kenan, abota mishi, wastabir li ibadatihi, ayi haƙuri da juri akan wannan bautan. Hal ta'lamu lahu samiyya, shin kasan yana da sunaye? Kun ga wannan duk an kawo waɗannan tauhidin ma a cikin wannan ayan gabaki ɗaya, tauhidul rububiyya in da tauhidul uluhiyya na bautan Allah, da kuma cewa tauhidul asma'i was sifat, cewa Allah yana da sunaye kuma yana da siffofi. To sai na biyu shine al-imanu bi uluhiyyatihi, dole ka yadda cewa Allah yana da uluhiyya, wato shi kaɗai ya kamata, shi kaɗai ya cancanta a bauta mishi. Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta mishi, shine ifradullahi bi af'alil ibad, shine a kaɗaita Allah da ayyukan bayi. Allah yana cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, shine Allah ya ce ban halicci mutum da aljini ba sai dan su bauta mini. Haka ifradullahi bi af'alil ibad, wato duk wani aikin bayi aka kaɗaita Allah da shi na ibada kenan gabaki ɗaya, bara yin kowa ba sai ma Allah. To ne ake ce mishi al-iman bil uluhiyya kenan. To sai kuma al-iman bi asma'ihi wa sifatihi, imani da sunayen Allah da kuma siffofin Allah. Wa huwa ithbatu ma athbatahu Allah li nafsihi aw athbata lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam min al-asma'i was sifati min ghairi tahrifin wala ta'tilin wa min ghairi takyifin wala tamthil. Cewa Imani shine wa huwa ithbatu ma athbatahu Allahu li nafsihi. Mutum yayi imani da abin da Allah ya tabbatar ma kanshi ko kuma manzon Allah ya tabbatar mishi na sunaye da kuma siffofi, min gairi taharifin, ba tare da canza musu ma'ana ba, wala ta'atilin, ba kuma tare da cire ma'anan gabaki ɗaya ba, wa min gairi takyifin, ba tare da kuma kamantawa ba, wala tamthilin, da kuma tare da misalta shi da na wani. Ka tabbatar da ma'anan, ka tabbatar cewa akwai shi, amma kuma kar ka yi tamsil, kar ka yi taharifi, kar ka yi ta'atili. Sai ka ce Allah shine mafi sanin wannan ya dace yadda ya dace da Allah, shikenan ka gama. Don Allah ya ce laysa kamithlihi shay, Allah ya ce babu wanda yake kama da shi, ba tare da kamantawa ba. Amma kuma sai ya ce wa huwa samiul basir, amma kuma ya ce yana ji yana gani. To kaga dole ka tabbatar ma Allah, Allah yana ji, kuma ka tabbatar mishi da gani, ka tabbatar mishi da ji, ka tabbatar mishi da gani, amma ba za ka yi taharifi ba, ba za ka yi ta'atili ba, ba za ka yi takyifi ba, ba za ka yi tamthili ba, ba za ka ce to yanzu jin Allah irin na kaza kenan, a'a, ba ruwanka da wannan. Irin na kaza kenan, ba ruwanka da wannan. Mutane suna samun matsala, bari za mu zo mu ɗan yi bayani akan wannan insha Allah nan gaba kaɗan. To al-imani bi wujudillah inna dole musulmi a yau yayi da galibi littattafan tauhidin mu in sun zo suna kawo tauhidi kashi uku ne, su ce al-imanu bi rububiyyatillah da kuma al-imanu bi uluhiyyatillah da kuma al-imanu bil asma'i was sifat. To amma yanzu littattafan tauhidi gaskiya suna ƙara wannan al-imanu bi wujudillah. Dalili ko shine saboda abin da yake tasowa yanzu na atheist movement, masu cewa babu Allah. To kuma dama akwai su a littattafan mu waɗannan dalilai in da kuma a cikin Alkur'ani duk akwai su. Yanzu ana ciro su ana kawo su a cikin babin aqida, a tabbatar da cewa lalle akwai Allah kafin na za fara maganar rububiyya da kuma uluhiyya da kuma asma was sifat. To yana da muhimmanci kuma yanzu wannan kuma shi dama ana logically ma za ka iya proving wa mutum cewa akwai Allah. Yawa, logically ake wannan proofs ɗin, kamar yadda Qur'ani ma ya gwada haka, kamar yadda kuma ayan da muka karanta a baya. Wa innamal alamu turran hadithu wallahu mawjudun qadimun warithu, cewa lalle wannan duniyan ai ba makawa fararren abu ne, fararren abu ne, ba wannan babu shakka a cikin cewa duniya akwai lokacin da ta fara, kowa ma yarda da wannan. To inda akwai lokacin da ta fara, hadith ne kenan, fararre ne. To duk wani abin da yake fararre kuma babu makawa akwai wanda ya fara shi. Wannan kowa fa ya yarda, kowa ya yarda cewa duniya fararren abu ne. Da wanda ya yarda da Allah da wanda bai yarda da Allah ba ya yarda cewa duniyar nan hadith, akwai lokacin da ta fara. To amma inda aka yi saɓani shine wa ya farar da ita, su ne sai suke cewa ai da kanta kawai ta fara kawai. To mu kuma musulmi da muka yi imani sai mu ce a'a a'a, wallahu mawjudun qadimun warithu, a'a, Allah shi dama mawjud, Allah shi samar da ita, saboda kowa ya san cewa duk wani abin da yake farar to akwai wanda ya samar da shi. To wannan akwai kissan wannan sahabi da ya zo ya ji wannan Annabi sallallahu alaihi lokaci yake karanta wannan aya in am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun kul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Wato ya zo wajen Annabi sallam sai ya ji Annabi na karanta waɗannan ayoyin. To duk abin da yake tunawa a cikin zuciyan shi sai Annabi ayan gaba sai ta dinga faɗin abin da yake tunawa in. Ya zo yana tunanin cewa annabin nan kam ko mawaki ne kam. Sai ya ji an karanta am yaquluna sha'irun tarabbasu bihi raibal manun kul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. A'a, to sai ya fara tunanin cewa anya wannan abun kam ko shine kirkiro maganar nan ne kam da kanshi, ko shi ya kirkiro ne kam. Sai Annabi sai karanta, Annabi na sallah ne, Annabi sai karanta ayan gaba, am ta'muruhum ahlamuhum bihadha am hum qaumun taghun am yaquluna takawwala bal la yu'minun falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin. To sai ga wannan abin da Annabi karanta ya rusa tunanin da yake yi. To sai ya ce to wannan abun yayi ne kamar yake. Annabi sai karanta am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, ko su ne, ko am khuliqu min ghairi shay'in, ko kuma an halicce su ne ba daga komai ba, am humul khaliqun, ko kuma su ne suka halicci kansu, am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun, ko kuma su suka halicci sama da ƙasa, Am indahum khaza'in rabbika am humul musaytirun. Da annabi ya gama karanta waɗannan ayoyin har zuwa ƙarshe, wannan mutumin sai ya ji kafan shi bare ya ɗaukan shi ba, haka haka kawai ya zube a ƙasa kawai ya faɗi a wajen. Wannan sahabin ina ji man kuskure ba, kamar Jubair ne ibn al-Mut'im in man kuskure ba. Don haka wannan tauhidin yana da muhimmanci musulmi su karance shi. Yana nan a cikin Alkur'ani. Allah ya buga mana misalai da yawa a cikin Alkur'ani logically cewa Allah ne ya halicci duniya, kuma duniya nan ba zai yiwu ba a ce babu wanda ya halicce ta, ba zai yiwu ba. To ɗan sokaci kaɗan kan kuma magana kan al'imanu bi asma'illahi wa sifatihi shine qawaidul asma. Kawai ina son mu ɗan karanci wannan, mutum ya gane waɗannan ka'idoji na asma'u, na al-asma'u was sifat, bara mu zurfafa da yawa a ciki ba. Na farko, al-imanu bi annaha tawqifiyya, kayi imani cewa tawqifiyya ne waɗannan asma'u was sifat ɗin, tawqifiyya ne, cewa wato an riga da an katange su, ba za ka yi ƙarawa ba. Iya abin da ka samu annabi ya faɗa to shikenan, kai ba za ka yi ƙaro wani ba saboda daɗin wani kalma da ka gani na suna ka ce to yanzu bari in sa ma Allah wannan sunan. A'a, ba a sa ma Allah suna sai sunan da ya sa wa kanshi ko kuma wanda manzon Allah ya gaya mana, to su biyu ne kawai. In ba wannan ba babu wani. Da kuma al'imanu bi annaha ghairu munhasira, mutum ya imani cewa lallai ba su da iyaka, ba wanda ya san iyakan sunan Allah, saboda kathratul asma yadullu ala azamil musamma, saboda yawan suna yana nuni akan girman mai suna. Yawwa, in mutum ya tara sunaye da yawa, cewa ne malam ne, wane sheik ne, wane Dakta ne, wane professor ne, Alhaji ne, kaza ne, haka in suna yayi maka yawa to yana cewa kana da falala ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da sunaye da yawa. Abu na uku shine daga cikin wannan ka'idoji na qawaidul asma ɗin nan shine anna kullaha husna, dukkanin su mafi kyawun suna ne, mafi kyawun suna ne. Kuma yud'a biha, ana yin addu'a da su, ana yin addu'a da su. Allah kuma yana son a roke shi da waɗannan sunaye. Fad'uhu biha, lillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye kuma Allah ya ce mu roke shi da su. In kana son Allah ya amsa maka to sai ka dubi me kake nema, sai ka dubi wani suna daga cikin sunayen Allah da yake kama da irin abin da kake nema, to sai ka roke shi da wannan. Misali kana neman gafara, to a cikin sunayen Allah akwai sunan da yake da alaka da Al-Ghafur, to sai ka dinga kawo irin waɗannan a cikin addu'o'inka. Ko kana neman rahama, akwai Ar-Rahim, anta khairur rahimin, anta khairul ghafirin wa arhamur rahimin, irin waɗannan. Akwai kuma sunaye da ake ce musu ismullahi al-azam, sunayen Allah wanda mafi girma wanda ake roƙon su a ko ta ina su kam, kamar irin Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, kaman sunan, kaman addu'an da sunayen Allah da annabi abun nan annabi Yunus ya roki Allah da shi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, irin wannan addu'an. Kaman addu'an da wani bawan Allah ya zo yayi, wannan yake cewa Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadus samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga la ilaha illa anta al-ahadus samadu alladhi, kaga al-ahad illa anta al-ahad as-samad. Don haka waɗannan sunaye ana addu'o'i da su, kuma in mutum ya addu'a da irin wannan sunayen annabi ya ce lalle za a karɓa. To kuma tu'tabaru a alaman wa awsafan, sannan sunayen Allah ana la'akari su a matsayin suna ne kuma siffa ne. Duk wani sunan Allah to akwai siffa a ciki. Saɓanin namu, mutum zai iya zama shi sunan shi daban, siffan shi kuma daban. Za a iya kiran wani Jamil amma kuma mummuna ne. Amma duk sunan da aka, in dai kaga sunan Allah ne to haka yake. Yawwa, amma mu ba lalle ne sunan mutum ya daidai da siffan shi ba. Annaha mutaradifa bi itibar wa mukhtalif bi itibar akhar. Wasu daga cikin sunayen suna kama da juna in kai al'akari da wani wuri, kuma suna rabuwa a wani wuri, kamar Ar-Rahman Ar-Rahim, akwai wanda suke haɗuwa kuma akwai wanda suke rabuwa. To wannan akan to sai kuma qawaidu as-sifat, qawaidu sifat su ma akwai ka'idoji na as-sifat, siffofin Allah. Na farko shine Al-imanu bil asma'i was sifati kama ja'a. Mutum yayi imani da al asma'u was sifati ɗin kamar da suka zo. Kamar yadda suka zo, in an ce Allah yana da al-yad, yana da hannu, ka ɗauke shi a haka. In an ce Allah yana da fiska, ka ɗauke shi a haka. Al-imanu bi anna laha ma'ani, cewa kuma suna da ma'anoni. Al-imanu bi anna tilka al-ma'ani la'ikatun bi jalalillah, cewa waɗannan ma'anonin sun dace ne da Allah. Da muka ce Allah yana da hannu, to kar ka sai kana ta wani tunanin kamanta shi da hannunka ko da hannunka za ku kar ka maka wannan, ba ruwanka. Me yasa ba ruwanka? Saboda akwai wasu abubuwan da ka san Allah yana da shi, kai ma kana da shi. Amma da ɗai baka taɓa damuwa na tunan Allah yana daidai da naka ba. Baka taɓa damuwa ka yi ƙoƙarin ma tunawa ma nashi irin naka ba ne, baka tunani saboda ka san nashi ba irin naka ba ne. Yanzu sifatul haya, rayuwa, siffan rayuwa. Ai kowa sun cewa muna rayuwa, muna da wannan siffar rayuwa. Allah ma yana da, Allah ma shine ma alhayyul qayyum, Allah ma shine rayayye, al-qayyum. To amma baka taɓa tunanin rayuwar Allah irin naka ne. Mutum baya ma kawo a cikin kwakwalwar shi, to kamar haka ne. In an gaya maka sauran siffofin ma, kar ka ɗauke su kamar irin naka ne in a simple term, a'a. Yanzu sifatul ilm, ai mutum yana san yana da ilimi. So Allah ma ai yana da ilimi, Allah shine al-alim, shine ma mafi sani ga baki ɗaya. To amma baka taɓa tuna cewa ilimin Allah irin naka ne, ba ma ka ma comparing, babu ma room for comparison ɗin. Saboda shi ilimin Allah, alima ma kana wa ma sayakunu wa ma lam yakun allau kana kaifa yakunu, duk Allah ya sani. Da abin da ya wuce, da abin da yake kasancewa yanzu, da abin da zai zo ya faru, da abin da ba zai faru ba, inda abin zai faru yaya zai faru, duk Allah ya sani. To ya ka fara kwatanta irin wannan ilimin da iliminka. To kamar yadda mutum baya kwatanta irin waɗannan abubuwan da nashi, to haka ma a cikin sauran sifofin Allah ka yi imani da su, amma babu maganan ka kwatanta da naka, duk bai taso ba. To sai kuma al-imanu bi annaha la tushbihu sifatul makhluqin, ka imani cewa ba su kama da na abun halitta. Duk abin da ka ji na sifan Allah aka faɗa baya kama da naka. Da kuma an nabta'id an kulli ta'wil, mu guje ma duk wani ta'awili. Kai ƙoƙarin ta'awili ka ce a'a, yanzu da Allah ya ce bal yadahu mabsuutatani, hannun Allah a buɗe yake, a to ba hannu ba ne, ana nufin ni'ima ne, a'a da aka ce kaza, a'a mutum ya guje duk wani ta'awili. Kawai ka tabbatar da shi yadda ka gan shi, kawai ka bar shi ka wuce, shikenan. Me abun wahala a cikin wannan? Duk wanda yake ƙoƙarin maka ta'awili to ya kamanta ne da nashi, sai yake ƙoƙarin yanzu to bari ya ta'awili yanzu ko ya cire ko kuma ya ta'awili. Amma duk wanda kaga bai kamanta da nashi ba, to shi ba ruwan shi, wannan ciwon bai dame shi ba. Da kuma an tufawwida ilma khayfiyatiha ila Allah Tabaraka wa ta'ala. Da kuma mu jingina ilimin kaifiya hakikanin shi zuwa ga Allah. Mu ba mu sani ba, mun jingina wannan zuwa ga Allah, shikenan. Ka tabbatar ka jingina kaifiya zuwa ga Allah, magana ya riga da ya kare, ba ma ka tsaya ma kana ɓata lokaci akan wannan. Amma wannan abun shine ya zama abun da duniya yanzu ake yawan cece kuce akai. To sai kuma al-imanu bil kutub. To ina ga za mu tsaya a nan, insha Allah, sai a darasi na gaba sai mu zo bayani akan al-iman bi al-kutub insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.